Wannan shi ake kira sabon salo, tusa a lasifika. Marco Rubio na ƙasar Amerika ya ce wannan barazana ne, wannan wani babban tsoratarwa ne ga sauran ƙasashen da ke Middle East, ƙawayen Amerika kenan. Ƙawayen mene? Ƙawayen Amerika. Domin fareti da ƙasar Iran ta yi, capital city ba ta yi, babban birni na ƙasar Iran. Marco Rubio ya ce wannan wani barazana ne ga sauran ƙasashe maƙotan Iran. Me yasa ya ce haka? Ya ce su ba za su zira ido su ga Iran tana irin wannan fareti na manya-manyan makamai wanda su a gunsu barazana ne ga sauran ƙawayensu da suke aiki tare. Wasu su wane ne ƙawayen nasu? Kamar aka ce Qatar, Dubai, Saudi Arabia da dai sauransu, wa'annan su ne ƙawayen America, kowa ya sani, ba sai na gaya muku ba. To sun ce su ba za su zira ido su kawai su na kallon Iran ba, kuma ya ƙara da cewa wannan karya yarjejeniya ne da aka yi, saboda akan me ƙasar Iran za ta fito da irin wa'annan mugayen makamai ta zo tana fareti, tana nuna wa duniya. So jama'a, me za ku iya cewa game da wannan shi bayanan da shi Marco Rubio yake bayani a kai? So Allah subhanahu wataala, mu dai muna son muna ƙara faɗa, zaman lafiya, babu abin da ya fi zaman lafiya. Mu muna buƙatar zaman lafiya, mu muna buƙatar zaman lafiya, yawwa. So jama'a, me za ku iya faɗa, a me tunaninku akan, me kuke tunani akan abin da shi Marco Rubio ya faɗa akan wannan fareti da ƙasar Iran ta yi?